Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Malam ya yi dariya kafin ya ce, "Ashe shi yasa ta ɗafe min tun zuwa na. Gashi mai gidan ba kuɗin cefa ne, yaya kenan?" Husainin ta ce, "Ni dai ban yadda ba, tunda Abba ya amince kawai ka tafi da ni." "To kar ki damu, zan tafi da ke, kin ji?" Alhaji Adam ya sake gaishe da shi sannan ya ce, "Alhaji, ai da kun bari na zo ko?" Alhaji Malam ya ce, "Haba dai, an ya fi cancanta na zo. Allah ya sa in yi sa'a." Alhaji Adam ya ce, "Amin, na gode ƙwarai." Alhaji Malam ya dubi Husaina, sannan da dubansa ga Alhaji Adam ya ce, "Shiru dai ba labarin Rahinat ko?" Gaban Alhaji Adam ya faɗi, lokaci ɗaya tausayin dattijon ya daren masa. Shi kam Allah ya sa ya damu da lamarin Rahinat, wanda da alamu idan ba hakan ba ne ba, idan dai ba sashen da suke yi ne ba, na babu ita doron ƙasa ya tabbata. Cikin raunananniyar murya Alhaji Adam ya ce, "To ya zai Alhaji, sha'anin rayuwa kenan. A dai ci gaba da addu'a." Alhaji Malam ya ce, "Muna ta yi kam, amma zuciyata na raunana a duk lokacin da tana da ita, nakan ji kamar ba mu da rabon ganawa." Da sauri Alhaji Adam ya katse shi da cewa, "Idan dai tana raye insha Allah za a gana. Ni kam na soma fidda rai da Rahinatu. Shekaru 7 ba wasa ba ne ba. Na tabbata da tana raye ko da aiken wasiƙa ne da ta yo mana idan zuwan bai samu ba. Amma kaga shiru tun fa 'yan biyu na da shekaru 6, gashi yanzu har sun kai 13." Ya ƙara shi da girgiza kai cikin nuna sare ba. Alhaji Adam ya dinga rarrashinsa kamar yadda ya saba a can baya. Suka rabu cikin aminci. Mutuwa mai yanke ƙauna. Kwana 2 da faruwan hakan, Alhaji Malam ya kwanta dama a sanadin zazzafan zazzaɓin cizon sauro na yini ɗaya kacal da ya fama da shi. Hankalin Alhaji Adam ya tashi ainihin, ya dinga alhinin rasuwa adali kuma salihin sarkinsa wanda ya ɗauke shi tamkar mahaifi saboda irin ƙaunar da ya nuna masa. Ita kanta Usaina, shaƙuwar da ke tsakaninsu ta sa da kuka rashinsa sosai. Hassana da Husaina tare da Okashet sun gama firamare sun shiga sakandare, yayin da aka sanya ranar auren Ummi da Sailuba, da yake sun gama sakandare a wannan shekara. Shi kuma Alhaji Adam ya ce ba za su wuce ba, tsarinsa ne yaransa iya sakandare kawai zai aurar da su. Watanni 4 aka saka, domin haka lokacin na zuwa aka sha shagali. Ummi aka kai ta Maiduguri inda mijin nata yake, Sailuba kuma Kaduna aka yi ta. Bayan shekaru 3. Hassana da Husaina a yanzu haka suna SS1, girma ya zo musu sun zama 'yan mata. Kyawunsu ya ƙara fitowa, sai dai halin Hassana na nan na rashin kunya da masifa. A yanzu ne 'yan matan gidan, domin shekarar da ta gabata ne aka yi wa Zainab aure, inda mijin nata ya tafi da ita Dubai, da yake can yake zaune yana harkokin zinarai. Zuwa wannan lokaci Alhaji Adamu ya sami shura ta ban mamaki, domin ta kai shi da buɗe nasa kamfanin sayar da motoci na kashin kansa. Sannan ya kasance mutum mai taimako, domin shi yake ba wa gidajen da ke layin su wutar janareto da daddare. Haka ya ja kowane gida famfo yana tallafa musu yayin da biyan kuɗin ruwa, yana tallafa musu yayin biyan kuɗin ruwa, yana yawaita musu tallafin kayan masarufi, da haka shi ma koyaushe Ubangiji yake buɗa masa, arzikinsa na ƙara bunƙasa. An dawo hutun Septem, wanda daga shi ne su Husaina za su shiga aji 5. A sati na biyu da komawa hutun, ranar Talata Hassana da wasu ƙawayenta guda biyu suka fito daga aji da niyyar zuwa staff room. Saboda malamin Hausa ya ce su je yana tuhumar su da laifin sata amsa yayin jarabawa da suka yi kafin su je hutu. Badiya Salihu ta dubi Hassana ta ce, "Hassana, gaba mutumin kicin yana ta kwalalo mana idanuwa." Hassana ta kai dubanta inda Badiya ke nuna mata da ido. Ta hango Tica Bola Eremi, sabon malamin da ke ɗaukar su geography ɗan bautar ƙasa, shi da abokinsa shi ma ɗan bautar ƙasa. Ta ja gajeren tsaki ta ce, "Rabu da wawa, wallahi idan bai hankali ba, wata rana sai na rotsa masa kai." Asma'u Bala ta ce, "Ki fi matsalar ki kenan, baki da ta ido. Haka ran nan fa kika yi masa rashin kunya. Bar gani ya ƙyale ki, a nan wuyan sha'ani gare su." Hassana ta hara Asma'u ta ce, "Tab ɗijan, to ai ba wuyan sha'ani ba, ko wuta ne su idan ya taka ni, wallahi sai na taka shi. Haka kawai ba zan bari katon arni ya zo har ƙasa ta yi wulaƙanta ni ba, shi ɗin banza da wofi." Bari ya taimaka shi kafin ta ce, "Matsa da ya miki tsafin su, ki kasa ko tafiya." Da lokacin da suka zo gab da Tica Bola ta ce, "Shameless." Da ƙarfi domin ya ji, kuma ya ji ɗin amma bai ɗauka da shi take ba. Tunda tun a nesa ya hango bakunan suna motsi. Ya rabe su da kallo har suka shige cikin staff room ɗin. Har suka da suna nan zaune sun ƙara zuwa gab da su ta ce, "Sai na koya maka darasi. Sana Adam, come here." Ya faɗa, murya a kawari. Asma ta ce, "Ai kin kaɗe har ganyenki." Ta rugawa Asma harara ta ce, "Ja can mai raguwar zuciya, ya bige ni ya gani." Kai tsaye ta juya zuwa inda yake zaune.
Ta yi tsaye tana masa ƙasƙantaccen kallo. Cikin harshen Turanci ya ce, "Wa za ki koya hankali?" Ba tare ta dube shi ba ta ce, "Da ƙawayena nake." Ya gyaɗa kai ba don ya yarda da amsa da ta bashi ba, ya ce, "To je ki." Ta juya cikin isa ta ci gaba da tafiya. Washe gari Teacher Bola ya shigo ajin, ya musu darasi ya gama, sannan ya ba su homework, aikin gida, ya ce, "Ina Sana Adam?" Husaina ta saurin miƙewa saboda ita ce monitan ajin, kuma shi yake kiransa da Sana saboda bai iya faɗin Hassana da Husaina ba. Ya zuba mata idanuwa domin ya tantance ita ce wadda yake nema ɗin, amma ya kasa bambancewa don ba su da bambanci da junansu. Wani ta farar ɗaya ba za ka gane ɗaya ba idan ba ka zauna da su ba. Da ya kasa ganewa, sai ya kai dubansa ga ɗaya Sanar, ya ga ta haɗe fuska tana gugun masa harara, ta haka ya gane ta. Domin yanayin Sanabi ya nuna ladabi da tsananin tsoro, ya ce, "Koma ki zauna, ke taso." Sanabi ta koma ta zauna, sai ta yi jim sannan ta miƙe tsaye. "Gobe ki tattara littattafanku ki kai musu staff room. Sa, ga monitor nan." Ta nuna Sanabi. "Na sani, ke na ce ki kai min." Ta kawo da kai cikin gunguni da kuma harshen Hausa ta ce, "Jarababbe idan bai mita baya jin daɗi." Cikin harshen Turanci ya ce, "Me kika ce?" "To na ce." Ya tattara takardunsa ya fice daga ajin. Sana'i ta iso gaban allo ta ce, "'Yan aji, kun san dai ba ni ce monitor ba ko? Da haka Husaina za ku ba wa littattafanku ta kai masa." Aisha Haruna ta ce, "Ni da tunda ke ce a bawa, ke ɗin zan bawa." Sana'i ta ce, "Wallahi duk wacce tsaye sa ta bani littafin ta, ta rasa shi kenan har abada." Umma Kabir ta ce, "Ɗalibai, wai ba gane me ke tsakaninsu bane ba? San ta fa yake yi, shi sa ma baya iya faɗin sunanta. Hassana sai dai ya ce mata Sana." Sana'i ta rangaɗa wa Umma harara kafin ta ce, "Umma, ba na son wulaƙanci. Ki rasa wanda zaki haɗa ni da shi? Sai baka damu shi mai cin naman kare." Gaba ɗaya ajin suka fashe da dariya suna faɗin, "Mun gane, wallahi santa yake." Iya ɓacin rai Sana'i ta yi. Ta buga ƙirji ta ce, "To ya isa. Wallahi duk shege da ta ƙara haɗa ni da arne za mu yi bala'i da ita." Hadiza Bara'u da Lubabatu Isa tare da Lubabatu Ali, waɗanda ba sa tsoron ta kwana, suka ce, "Oho, dama aikin saba, dan kin yi bala'i akan Teacher Bola ba wani abu bane ba, duk cikin so ne. Da ba za mu ƙara kiran ki Hassana ba, sai sunan da ya saka miki, wato Sana. Ko ya kuka ce yan aji?" Suka ce, "Ƙwarai kuwa, Sana, Sana, Sana." Wayo Allah, ai tuni suka harzuƙo ta. Ba ko tashi a makarantar ba sai da suka sha rigima da ita. Washe gari Sanabi ta kwashi littattafai ta kawai Teacher Bola. Yanayin rashin son maganarta da kunyarta yasa ya gane ba ita bace ba. Ya rufe ta da faɗan me yasa ta kawo littattafan bayan ga wacce ce ta kawo. Faɗan da yake mata yasa hawaye suka zubo mata, domin ita ba ta son tashin hankali. Tana da tsananin tsoro, bari ma yadda yake zare mata idanuwa yana ɗaga jijiyoyin wuya kamar zai rufe ta da duka. Hawayen da ya gani a idanuwanta ya sa ya sassauta faɗan nasa. Tausayinta ya kama shi. Sam ya tsani mai raunin zuciya da an fara yi masa faɗa ya kama kuka. Aiko ya ce, "Wuce ki bani wuri. Wannan zama na ƙarshe. Idan na ƙara cewa baki za ki kawo littattafai ba, ki kawo ranki sai yayi mugun ɓaci." Yi haƙuri yallaɓai. Kawai take faɗa har ya rufe baki. Sai ta share hawayenta ta nufi ƙofa za ta fita. Ya daka mata tsawa. "Wa kika ba littattafan? Maza ki kwashe su. Ki ce mata yi sauri ta kawo mu, idan ba haka ba, na zo ajin na ɓata mata rai." Jiki a sanye ta dawo ta kwashe littattafan ta koma da su ajin. Ta sanarwa Sana abin da Teacher Bola ya ce. Ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Basa kare ya zo yana jiransa, wallahi sai dai nasa ran ya ɓaci." Tsayin mintuna 15 tsakani. Malamin agric na yi musu darasi, Teacher Bola ya shigo ajin. Suka yi magana da malamin sa na kira sunan Sana'i. Ba tsoro ko kana tare da ita ta miƙe. "Fito, ina son ganin ki." "Gaskiya ba inda zan je, karatu nake." Teacher Bola ya dinga kallon ta cikin tsananin mamaki ya ce, "Ke, ni ke faɗa haka?" "Ai gaskiya ce na faɗa. A dokan makaranta babu inda aka ce ɗalibi na ɗaukan darasi, malamin da ba shi ke koya masa darasi bai zo ya fitar da shi. Saboda haka sai ka bari sai lokacin darasinka." Ya zo iya wuya. Zai kai mata duka, malamin agric ɗin ya bashi haƙuri cewar ta fi shi gaskiya. Dole ya haƙura ya wuce. Washe gari shi yake da su double period. Yana shigowa ya ce ta fito waje ta yi kneel down. Ba ɓata lokaci ta fita wajen tai. Dama ba son darasinsa take yi ba, san ba ta ganewa. Tana wajen har ya gama ya fito yana duban gefenta ya ce, "Wato kike raina ni ko? Har na ce ki kawo littattafan ku, amma kiki?" Ta yi banza da shi. "To daga yau sai yau. Idan na sake sanya ki aiki kika ki, sai ki raina kanki." Ta yi masa shiru. Ya gama ɓaɓatin sai bar gurin ba tare da ya bata izinin tashi ba. Ta bayansa da harara tana ayyana abubuwa da dama a ranta. Tabbas sai ta koya masa hankalin da zai daina shishshige wa lamarinta. Takun saƙa sosai shiga tsakaninsu. Idan ya shigo ajin ba ta dubansa da mutunci, shi ma haka. Sai dai duk lokacin da ya riga ta shigo ajin, To bata da ikon shigowa sai ya fita. Sannan yana dakonta a assignment ko homework. Fatansa ta tsallake ko ɗaya ne wulaƙanta ta. Amma duk ta tsallake. A haka suka cinye wannan zangon suka tafi hutu. Da suka dawo kuma ba sauya musu malamin geography ba, shi ɗin ne dai. Amma an samu sassauci tsakaninsu. Idan ta gan shi za ta gaida shi. Wannan ko ya biyo bayan ƙara hankalin da ta yi, da ma kuma yadda ya share ta da al'amuranta. Dama abin da take so kenan. Sam Sana'i ba ta so a shiga shirginta. Haka nan ma ta yi masifa bari an taɓo ta. Karatunsu ya ci gaba da tafiya har suka ƙare zangon farko suka shiga zango na biyu. Wata ranar Laraba, Teacher Joseph mai koya musu biology, shi ma ɗan bautar ƙasa ne. Yana bayanin darasin da yake koya musu. Sana'i ta yi wata kusa da ita magana. Daidai lokacin da Teacher Joseph ya kawo dubansa ga kujerar da su Sana kenan. Akwai hango ta ya ce ta fito waje ta yi kneel down. Ta fitan kwatai. Bayan minti 5 ya biyo ta waje ya ce ta kama kunnenta. Ta yi jim, saboda idan akwai horon da ta tsana, bai wuce kama kunne ba. Ba su ba tsammani ta sauka bulala a jikinta, ya dinga dukanta, ita kuma ta ki kama kunnen. Daidai lokacin Teacher Bola ya zo wucewa ya hango abin da ke faruwa. Ya tsaya yana tambayar ba'asi. Teacher Joseph ya yi masa bayani. Teacher Bola ya ba shi haƙuri da ƙyar ya haƙura ya ƙyale ta. Wannan shine abu na farko da ya fara kawo shiri da aminci a tsakanin Sana'i da kuma Teacher Bola. Ta dinga jin yana burge ta. Dama an ce zuciya na son mai kyautata mata. Ko da sau ɗaya ne kuwa alkhairi yakan zama danƙo. Idan ya shigo ajin, ta dinga nacewa kallon fuskarsa kenan. Ta haka ta gano sirrin kwarjinin da yake da shi. Gashi dai kabila ne, amma yana da sauƙin kai, sannan fuskarsa na bayyana tausayi. Kai da tafiya ta yi tafiya ma, sai ta soma tsintar kanta a yawan tunaninsa. Dare take raba haka cokan. Tana tunane-tunane, ina ma ina ma. Tashi ambata wannan kalma da ƙarshen take kasancewa, ina ma ta yi Bola musulmi ne, ya kuma ce yana son ta. Haƙiƙa da ta samu wani kaso na farin cikin rayuwarta. Yana zaune a ƙarƙashin itaciyar darbejiyar makarantar, hannunsa riƙe da wani littafi My Lord yana dubawa. Sana'i ta zo wuce ta gefensa, bai maganta ba. Ita ce ta gan shi ta ɗan rusuna. "Barka da yini yallaɓai," ta faɗa cikin harshen Turanci. Ya dawo kai da murmushi a fuskarsa ya ce, "Yau ɗalibata." Ta miƙe za ta wuce ya kira sunanta, ta dawo ya ce, "Wai ina ne unguwarku?" Tambayar ta zo mata a inda take so, wato shi ma yana son mu'amala da ita. Don haka kai tsaye ta faɗa masa. Ya dinga gyaɗa kai har ta rufe baki sannan ya ce, "Zan kawo muku ziyara wannan ƙarshen makon." Ta ce to. Ta wuce ya dinga binta da kallo yana murmushi. Hakika yarinya ta shiga ransa matuƙa, yana son ta ainin. Ranar Asabar misalin ƙarfe 4:30 na yamma, Teacher Bola ya isa gidan Sana. Ya aika yaro ya yi masa kiranta. Suka fito su biyu, ya yi dariya ya ce, "Sana da Sana." Suka gaishe shi ya amsa. Sana bi ta ce, "Teacher, yau ka ziyarce mu." "Eh, tunda kuma na wayo ba, ba dole na ziyarce ku ba." Da Hausa ya yi maganar, abin da ya ba su mamaki kenan. Dama yana jin Hausa. Sana da Sana suka dubi juna kamar masu neman sani a junansu. Ya yi dariya kafin ya ce, "Kuna mamaki da na iya yaren ku ko?" Sana'i ta ce, "Ƙwarai teacher, don mu taɓa tunanin kana jin Hausa ba. Ai tun shekaru 5 da suka wuce na koyi Hausa zaman da na yi a jihar Kaduna." Kunya ta kama Sana'i saboda irin cin kashin da ta dinga yi masa da Hausa. A shiri yana jin ta, ƙyale ta yi kawai. Sana'i ta ce, "Bari na kawo maka ruwa." Ta wuce ciki, shi kuma ya kafe Sana'i da idanuwa. Yana mata wani irin kallo da ta kasa jurewa. Ta rusuna da ƙwayan idanuwanta a ƙasa ya ce, "Sana, ki san me kawo ni gidanku?" Ta tsinkayo muryarsa. Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "A'a." "Wato gaskiya zan faɗa miki. Tiran da na so maganin ki zuciyarta ta kamu da sanki." Da sauri ta ɗago kai, suka da idanuwa kafin ta ce, "So, ni? Ƙwarai, ko ban cancanta na soke ba, da na kasance ƙabila wanda ba addinin mu ɗaya ba." Ta ɗaga masa gira lami eh. Ya sake murmushi kafin ya ce, "Na san dama zan samu wannan matsala a matsayina na Kirista, na ce ina son musulma. Amma idan kin amince da soyayyata, ina mai yi miki albishir, na kusa karɓa addinin ku. Za ka musulunta saboda soyayyata?" Ta jefa masa wannan tambaya ya ce, "Haka nake nufi, kuma da can na jima ina sha'awar addinin ku." Sanabi ta ƙaraso ɗauke da jog da kofuna kan faranti, ta ajiye a gabansa. Za ta zauna kenan Sana'i ta ce, "Ba mu guri mana, muna wata magana ne." Ba Sana ba, shi kansa Teacher Bola bai ji daɗin wannan magana ba. Baki alaikum Sanabi ta wuce ciki. Bola ya ce, "Amma kuma bai kamata ki kore ta ba. Na ga muna magana da bata shafe ta bane ba, kuma ina son mu gama tattaunawa tukunna." Ya rasa yadda kai ya ce, "Well, kamar yadda kika sani suna na Bola, mahaifina kuma Aremi. Ni ɗan ƙabilar Yoruba ne, amma Kirista mazauna ƙasar Ilori. Mu huɗu ne a gurin mahaifinmu. Ni ne na uku. Na yi karatun firamare da sakandare duk a Ilori. Sannan na zo ABU Zaria, na haɗa digiri ɗina. Yanzu na zo bautar ƙasa a garin Katsina."
A lokacin da nake karatu a ABU Zaria, nakan zauna a Kaduna gidan mahaifina da ya gina saboda zuwa shaƙatawa. To a unguwan ne na samu wani aboki Sadiq. Shi ke kwataita min shiga addinin Musulunci, amma ban karɓa ba saboda tsoron abin da zan fuskanta daga mahaifana. Sana ta jinjina kajin yayi shiru ta ce, yanzu kuma za ka karɓa addinin Musuluncin? Ya ɗaga gira ya ce, eh, saboda yanzu na gama karatu, zan iya tsayuwa da ƙafafuwana. Dama ina tsoron na musulunta ne na rasa madafa, gashi kuma na samu mata a cikin addinin, kin ga na yi riba biyu. Ta yi murmushi, har ga Allah ta ji daɗin wannan bayanin, kuma ta yarda da gaske Bola yana son ta. Bayan sun rabu a wannan rana, ta samu kanta cikin farin ciki. Shikenan zuciya ta samu abin take so. Da haka Sana ta ci gaba da raya soyayyar Bola a zuciyarta. Soyayya sosai suke yi, amma duk gidansu, ‘yar uwarta ce kaɗai ta san da wannan soyayya. Bola ya kammala bautar ƙasarsa zai koma Ilori. Nan fa suka tsinci kansu cikin rashin sukuni, saboda zuwa lokacin ba ƙaramin ƙaunar juna suke yi ba. Ya dinga rarrashin Sana da daɗaɗan kalamai yana faɗa mata idan ya koma Ilori ba jima zai ba zai dawo saboda yana neman aiki a Kano. Tun da ya tafi Sana ta kasance cikin rashin walwala, gashi ba waya gare ta ba. Da gaske soyayya Bola na yi mata fyaɗen kaɗanya. Alhaji Adam ya shiga damuwa akan rashin walwalar Sana. Ya dinga tambayar ta me ke damunta, sai ta ce masa ba komai. Gab da za su fara jarraba fita sakandare ne Bola ya zo Katsina. Yake sanarwa Sana ya samu aiki a jihar Kano. Da haka yanzu za ta dinga ganin sa akai akai. Ta yi farin ciki matuƙa da wannan labari da ya zo mata da shi. Sun soma jarabawa saura guda uku su kammala NECO, tsautsayin ya faru. Ranar Laraba ne, Sana na tare da Bola a ƙofar gidansu da yamma. Alhaji Adam ya dawo. Tun a mota yake ƙarewa Bola kallo saboda kayan da ke jikinsa. Wando ne tarikwata da riga mai dogon hannu, ya sanya fesan cap. Ya buɗe motar ya fito, zuciyarsa bata nutsu da saurayin da yake tare da yarsa ba. Sana ta dubi Bola da sauri ta ce, ga mahaifina nan ya dawo. Da ya lokacin da Alhaji Adam ya iso gurin, Bola ya gaishe da shi daga tsaye. Alhaji Adam ya dinga kallon sa yana amsa gaisuwa kamar ana masa dole, sannan ya wuce zuwa ciki. Bayan Bola ya tafi, Sana ta shigo cikin gida ta tare da Alhaji Adam na ta faɗa. Ta sake yi masa da zuwa ta nufi ɗaki, ya kira sunanta. Ta da ta zauna a ƙasa ya ce, wane ne wannan da na ganki da shi? Wanda ke so na ne. Ta amsa masa kai tsaye, aiko ya ce, amma na kan ba musulmi ba ne ba ko? Ta ɗan yi shiru tana shakka amsa masa. Ransa ya kuma ɓaci ya ce, sauran ki nake yi ba. Eh, Kiristan ne amma ya kusa musulunta. Alhaji Adam ya ce, to bari ki ji. Daga yau sai yau, kada na kuma ganin sa ƙofar gidan nan. Murya a ranar ta ce, ka yi haƙuri Abba, wala da gaske zai musulunta. Ya daka mata tsawa ya ce, kin ji dai na faɗa miki, ko a hanya ban lamince miki tsayuwa da shi ba. Tashi ki bani wuri, ja'ira kawai. Ta tashi tana zumbura baki. Ya dawo da faɗan nasa kan Inna Oneza, ta dinga bashi haƙuri. Washe gari Bola ya zo gidan, lokacin Alhaji Adam na nan, ya ce a ce masa ba za ta fito ba, kada ya koma zuwa. Ranar da za su yi jarabawa geography ya tarar da ita a makaranta. Bayan sun fita daga jarabawa ta sanar da shi abin da ya faru. Kada ki damu, cikin watan nan zan musulunta. Na san kuma idan na musulunta zai amince mana mu yi aure ko? Ya ɗauko waya ya bata. Ki ɓoye wannan, kada ki bari kowa ya gani. Ki sa ta a silent, zan dinga kiran ki kafin mu shawo kan matsalar. Samuwar waya ya rage mata damuwa, saboda yana kiranta suna shan fira. Baya kiranta sai ta yi masa flashing ko please call me idan mahaifinta baya nan kenan. Tabɗija, lallai wani labari da daɗaɗɗen labari ne, na ji ana ambata please call me. Mafi akasari ta fi yi masa flashing ɗin yayin da uzuri ya kama ta. Misali ya ce an aike ta cefane ko za ta je Islamiyya. Duk yadda Inna Oneza ke sanya ido akan shige da ficen yaran, sai ta kasa samun samuwar waya a gidan. Sanabi ita kaɗai ta san da ita, ita kuma ruwan sanyi ce. Ba za ta iya faɗa ba. Bari ma yadda Sana'i ta yi mata gargaɗi da buɗaɗɗiyar murya, ta san bayyanawar zai haifar mata da matsala. Da haka ta ja bakinta ta yi tsit. Inna ni ce ba ta da lafiya. Alhaji Adam ya ce Sanabi ta je ta zauna a gurinta. Amma saboda burin da Sana'i take da shi na son ganin Bola, sai ta ce ita ce za ta je. Duk da ba wata shakuwa suka yi da juna ba, haka ta shirya ta tafi gidan. Ciwon suga take fama da shi tuntuni, sai dai a wannan karin ya yi mata kamun kazar kuku. Ba ta iya taɓuka kanta komai. Washe garin Sana ta je gidan, tana gyaran gado. Wayarta ta yi motsi alamun ana kira. Innani na kwance a tsakar gida tana bacci. Sana ta ciro wayar daga cikin ƙugunta ta kara a kunne. Ki yi haƙuri, na kira ki ba tare da na ga flashin ɗinki ba. Sana, ina azabtuwa da rashin ganin ki. Wayar shi wannan takunkumin zai kwaranye a tsakankaninmu ne. Na gani gani ga ki. Ta yi murmushi mai fidda sauti kafin ta ce, takunkumi ai yana hannunka. Wato ka musulunta sannan mu soma yaƙin ƙwatar 'yancin san da muke wa juna.
Kada ki damu Sana, na kusa musulunta. Ta kasa shi da faɗin, haka fa kullum kake cewa ka kusa musulunta. Wai sai yaushe ne? Lokaci fa na tafiya Bola. Na gama sakandare na, kuma Abba ya sanar da mu ba wucewa zami ba. Shi baka tsoron ya haɗa ni aure da wani? Sana, za ki zama aure da wani namiji bayan ni? Ko ba zan iya ba, ya kamata ka yi wani abu Bola. Soyayya ba ta inganta sai da yunƙurin kyautatawa. Ka sani a karan kaina na amince da kai. Ina so na rayu da kai tsayin numfashina. To amma matsalar baka musulunta ba, ba zan aure ka ba. Na gwammace na rayu a cikin kuncin rashin rabo. Ba maza ki rayu da kunci ba Sana, har abada. Zan musulunta kuma zan aure ki irin auren da kuke yi a addinin ku. Na sha faɗa miki, ko rabin yatsa na biki kama ba san da nake miki. Yaushe kika shirya haɗuwa da ni? Ya ji akalan magana tasa zuwa tambaya ta ce, yanzu. Cikin gatse ya ce, Dan ki san ina nesa ko? Idan ba tsoro ba, ki ce gobe mana. To gobe. Kin tabbata? Ka san kira a gidan kakanninmu ko? Ina shin tun jiya, ya gani shi ba ta da lafiya. A can zaka tarar da ni. To ki tsimayi na. Ya kashe wa cikin shauƙin so. Inna ni ta ɗago kai ta dubi Sana yayin da ta gama kece kwalliya ta ce, wai ko mun kusa samun sarki ne? Sana ta ce, oh kaga tsohuwa da tsurku. Kina kwance magashiyan amma idanuwanki yana kaina? To ni bana son haka. Ko da na zo gidan nan ma kin san da biyu. Inna ni sai ta ja baki ta yi shiru. A ranta tana ayyana wannan yarinya kin yi gadon uwarki. Da haka Rahina take da rashin ganin girman mutane. Sana ta miƙe tsaye tana fesa turare. Babban burinta bai wuce ganin sanyin idaniyarta ba. Bola ya iso unguwar ya kira shaida mata. Ta yi saurin fitowa ta tsaya a gabansa tare da lumshe idanuwa. Fuska ta ƙunshe da murmushi. Babu wanda ya magana a cikin tsayin wani lokaci. Sannan daga bisani ta buɗe idanuwan hannunta a ƙirji ta ce, da gaske hasken ruhina ne a gabana? Me ya bata amsa ba illa murmushin da kawai yake kwaranyo mata. Ta ƙara lumshe idanuwa ta ce, ba zan iya misalta maka daɗin da nake ji ba da ganin ka my love. Wallahi ban san ina tsananin son ka ba sai na kwana biyu ban gan ka ba. Dan Allah kai ma kana jin yadda nake ji kuwa? Ya sake haske da murmushinsa kafin ya ce, ko ma fiye da ke, domin ko baccin kirki bana samu saboda tunaninki. Alƙawari ɗaya nake so ki yi min Sana. Ta buɗe ido sosai a kansa kafin ta ce, sai ka faɗa. Don masu sauraro, bari mu dakata nan. Fita da ni zuwan kashi na gaba domin ji inda wannan alaƙa za ta je. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.